Subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Duba bidiyon abun kunya da ɗan sanda ya yi bayan ya yi tatil da barasa. Hukumar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta sanar da kama ɗan sandan da ya yi tatil da giya da tsakar rana a Abuja. Bidiyon ɗan sandan, wanda ya zama abin kunya da Allah wadai, ya watsu sosai a shafukan sada zumunta, inda aka yi ta martani kala-kala. A martanin hukumar 'yan sanda, ta bayyana cewa an kama ɗan sandan an kuma kai shi asibiti don ba shi kulawa, sannan nan gaba za a hukunta shi. Sanarwar ta bayyana cewa abin da ya yi ba halin 'yan sanda ba ne, sannan ana baiwa mutane shawarar su kwantar da hankalinsu don za a ci gaba da ba su tsaro kamar yadda ya kamata. Sannan suna cewa mutane ya kamata kar su hukunta gabaki ɗaya hukumar 'yan sanda, domin kuwa ba gabaki ɗayansu ba ne suka kasance haka. Shi ma wannan dan dai ya kasance ɗan sanda ne, amma ba kowa ne a cikinsu yake irin wannan shaye-shaye ba, ko wanda zai bugar da hitar da ba zai iya ba wa mutane tsaro ba. Sannan sun gargaɗi mutane da su daina yaɗa abubuwa a social media, domin kuwa shi yake haifar da barazana ga zaman lafiya sannan da tsaron ƙasa. Sun roƙi mutane da su kasance masu yaɗa abubuwan alkhairi wanda mutane za su amfana, ba abin da za su ɗaga mutane hankali ba, ko kuma su ɓata wa wani suna, ko kuma a ɓata wa wani abu wanda ya daɗe yana ƙoƙarin ya cin masa. Ƙarshen labarin kenan daga cikin wannan channel tamu mai albarka. Muna roƙonka, idan kai sabon zuwa ne, da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, ku kasance da wannan channel tamu mai albarka mai suna Zauren Arewa. Sai kun ji mu a wani jikon.